Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Su sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Asabar 25 ga watan Fabrairu, wacce ke ranar babban zaɓen ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka, wato Najeriya. Kamar yadda aka ji, yau take ranar babban zaɓe a ƙasar baƙar fata mafi girma a duniya, wato Najeriya. Don haka shirin na asubahin yau kusan kacokan akan zaɓen na Najeriya ne. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Wasu 'yan bindiga sun kashe akalla fararen hula 12 a wani hari da suka kai a wani ƙauye da ke tsakiyar ƙasar Mali, kamar yadda jami'ai biyu suka bayyana a jiya Juma'a. Wannan dai shine hari na baya-bayan nan da aka rawaito a wani yanki da ke fama da ayyukan mayaka masu ikirarin jihadi. Ƙasar da ke yammacin Afirka dai na fama da tashe-tashen hankula da ke da alaƙa da ƙungiyoyin Alka'ida da IS da suka samo asali daga arewacin ƙasar bayan tawayen 'yan awaren Abzinawa a shekara ta 2012. Tuni dai mayaƙan suka bazu zuwa wasu ƙasashen yankin Sahel da ke kudu da hamadar Sahara da kuma a baya-bayan nan zuwa ƙasashe da ke gabar teku, inda suka ƙwace yankunan, suka kashe dubban mutane da kuma koran miliyoyin mutane a yankin. Harin na baya-bayan nan ya faru ne da yammacin ranar Alhamis a wani ƙauye da ke yankin Bankass Circle a yankin Mopti na ƙasar Mali, in ji magajin garin Bankass, Molaye Gundo. Manyan jami'ai daga ƙasashen Amurka da Taiwan sun kammala tattaunawa kan batutuwa daban-daban na tsaro da diflomasiya da suka hada da halin da ake ciki a mashigin tekun Taiwan da rashin jituwa tsakanin Amurka da China a lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine da manyan ziyarar aiki tsakanin Washington da Taipei da kuma tuntuɓar Taiwan ga ƙasashen Turai da ke fuskantar barazana daga Rasha, kamar yadda wata majiya ta diflomasiya ta shaidawa VOA a ranar Laraba da ta wuce. Manyan tarukan da aka yi a ranar Talata da ta wuce sun biyo bayan wata tattaunawa kan manufofi daban tsakanin Amurka da Taiwan da aka gudanar a cibiyar Amurka da ke headquarter Taiwan da ke Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2023. Cibiyar Amurka a Taiwan, wato AIT, ita ce ke da alhakin aiwatar da manufofin Amurka game da Taiwan a ƙarƙashin dokar dangantakar Taiwan ta 1979, tun lokacin da Amurka ba ta da wata alaƙa a hukumance da Taiwan. Washington ta sauya matsayinta na diflomasiya daga Taipei zuwa Beijing don fuskantar Tarayyar Soviet a lokacin a 1979. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Amurka ta mayar da wasu 'yan uwa biyu zuwa ƙasarsu ta haihuwa Pakistan bayan tsare su kusan shekaru 20 ba tare da tuhumarsu ba a gidan yarin Guantanamo Bay mai cike da cece kuce. Abdulrabbani mai shekaru 55 da kuma Muhammad Rabbani mai shekaru 53 da haihuwa. Hukumomin Pakistan sun kama su ne a garinsu na Karachi a shekara ta 2002 kafin daga bisani a mika su ga hannun Amurka bisa zarginsu da gudanar da ayyukan cibiyoyin ƙungiyar Alka'ida. Ma'aikatar tsaron Amurka a ranar Alhamis ta sanar da mayar da 'yan uwan waɗanda ba a taɓa tuhumar su da laifi ba zuwa Pakistan, tana mai cewa tsare su yanzu bai zama wajibi ba don ci gaba da kare wata babbar barazana ga tsaron Amurka. Sanarwar ta ce sakataren tsaro Lloyd Austin a watan da ya gabata ya sanar da majalisar dokokin ƙasar aniyarsa ta mayar da mutanen biyu zuwa Pakistan, yana mai cewa Amurka ta kammala sharuɗan mika takardar tare da tuntuɓar Pakistan. Wani babban kwamandan dakarun juyin jihali na Iran ya faɗa jiya Juma'a cewa Iran ta kera wani makami mai linzami mai cin dogon zango na kilomita 1,650 a wani mataki da ka iya haifar da damuwar ƙasashen yamma bayan da Rasha ta yi amfani da jiragen Iran marasa matuka a yaƙin Ukraine. A nasa ɓangaren, Amirali Hajizadeh, shugaban dakarun juyin jihali na sararin samaniya, shi ma ya yi magana kan nanata barazanar da ɗaukar fansa kan kisan da Amurka ta yi wa wani babban kwamandan Iran, yana mai cewa muna neman kashe tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Hajizadeh ya shaida wa gidan talabijin na ƙasar cewa An ƙara makaminmu mai linzami mai cin kilomita 1,650 a cikin makamai masu linzami na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Gidan talabijin ɗin ya watsa abin da ta ce shine faifan farko da ke nuna sabon makami mai linzamin na Paveh. Wani jami'in gwamnatin ƙasar Turkiya ya faɗa jiya Juma'a cewa ƙasarsa ta fara aikin sake gina gidaje sakamakon mummunar girgizar ƙasar da aka yi a wannan watan, yayin da adadin waɗanda suka mutu a Turkiya da Siriya ya zarce 50,000. Fiye da gine-gine 160,000 da ke ɗauke da gidaje 520,000 ne suka ruguje ko kuma suka lalace sosai a girgizar ƙasar da ta faru a ranar 6 ga watan Fabrairun da ta wuce, da ta yi sanadin mutuwar dubban mutane a Turkiya da makwabciyarta Siriya.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC.
Ana amfani da zamani wajen ajiye irin wannan bayanai da ba a zo ana wannan abu ba. Waɗansu data ma is belong to public kenan kuma.
To kamar yadda aka ji, yau 'yan Najeriya ke ɗunguma zuwa rumfunan kaɗa ƙuri'a don zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya. 'Yan takarar shugaban ƙasa 18 ne ke fafatawa a wannan zaɓen, ciki har da wata mace. Abokiyar aikinmu da yanzu haka ke Najeriya don ɗauko rahotannin zaɓen, Alheri Grace Abdu, na ɗauke da ƙarin bayani.
A bana 'yan takara 18 ne ke neman shugabancin Najeriya da suka hada da mace guda. Sunday Oluwafemi Adenuga, wanda aka fi sani da Soni, hamshakin ɗan kasuwa ne kuma ya yi aiki a matsayin mai ba da shawara ga kamfanoni masu yawa a faɗin Najeriya, Afirka da Turai. Adenuga, ɗan shekaru 48, ya yi aiki da yawa don aikinsa ya ziyarci ko kuma yana aiki a wasu jihohi da dama na Tarayyar Turai, yayin da yake kula da ayyukan Babban Bankin Duniya da kuma Bankin Bunƙasa Harkokin Ci Gaban Afirka. Adenuga Oluwafemi ya tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar Boot Party, wato BP, tare da Mustapha Turaki a matsayin mataimakinsa na shugaban ƙasa. Sai kuma Adebayo Adewole na jam'iyyar SDP. Adebayo Adewole lauya ne, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa daga jihar Ondo ta Yamma, yana wakiltar jam'iyyar Social Democratic Party, wato SDP, tare da abokin takararsa Buhari Yusuf. Sai kuma jam'iyyar AP, wadda take da Christopher Imumolen, wanda farfesa ne a fannin injiniya, yana da shekaru 39, shine kuma ɗan takara mafi ƙarancin shekaru a wannan zaɓe. Yana da digirin digirgir a fannin binciken injiniya da sarrafa ilimi. Ya tsaya ne a jam'iyyar Accord Party, wato AP, tare da Bello Maru a matsayin mataimakinsa. Jam'iyyar ZLP tana da ɗan takara Daniel Nwanyawu, wanda ɗan kasuwa ne kuma lauya, wanda ya shugabancin jam'iyyar Labour daga shekara ta 2004 zuwa 2014. Yanzu yana takarar shugaban ƙasa ne ƙarƙashin tutar jam'iyyar Zenith Labour Party, wato ZLP, tare da Abubakar Ramalan a matsayin ɗan takarar mataimakinsa. Sai Dumebi Kachikwu, wani ɗan kasuwa wanda ya mallaki gidan talabijin na Root, shi kuma shine ɗan takarar jam'iyyar African Democratic Congress, ADC, tare da Buhari Ahmed a matsayin mataimakinsa. Sai jam'iyyar AA, wadda ta tsaida Mejo Hamza Al-Mustapha, tsohon babban hafsan tsaro ga tsohon shugaban mulkin soja Janar Sani Abacha, wanda bayan mutuwar Abacha aka ɗaure shi sama da shekaru 10 a gidan yari bisa zargin kashe matar Moshood Abiola, Kudirat. Al-Mustapha ya doke wani ɗan takara guda ɗaya domin ya zama mai riƙe tutar jam'iyyar ta Action Alliance. Yana takara ne da Johnson Chukwuka a matsayin mataimakinsa. Sai kuma jam'iyyar PRP, wadda ta tsaye da Kola Abiola, ɗa ga marigayi hamshakin attajirin nan na Najeriya kuma ɗan siyasa Moshood Abiola, wanda ake kyautata zaton shine ya lashe zaɓen shekara ta 1993 da gwamnatin mulkin sojan ƙasar a wancan lokaci ta soke. Kola ɗan kasuwa ne kamar mahaifinsa, yana takara ƙarƙashin jam'iyyar People's Redemption Party, PRP. Mataimakinsa a takarar shine Zego Haruna. Sai jam'iyyar YPP, wadda ta tsaida Malik Ibrahim Yarima daga jihar Kogi ta Tsakiya, kuma mamallakin kamfanin makamashi na Vice Energy, a matsayin ɗan takararta. A cikin shekarar 1999, yana da shekaru 38, Yarima Malik ya zama bakin fata na farko daga cikin waɗanda suka mallaki kamfanin Arrows da ke sarrafa kashi 70 cikin 100 na hannun jarin Formula 1. Shi ne ɗan Ohinoyi na Ebiraland na uku. Ado Ibrahim ya yi karatu a Ingila da Amurka. Ya auri Adama Indimi, diyar hamshakin attajirin ɗan kasuwa Muhammad Indimi, a shekara ta 2020. Yana takara ƙarƙashin jam'iyyar Young Progressive Party, YPP, kuma mataimakinsa a takarar shine Enyima Kasarachi.
A gaida Alheri da wannan rahoton. To, har yanzu dai kan irin shirin da aka yi na gudanar da zaɓen, za mu juya ga Nasiru Adamu El-Hikaya don ƙarin bayani.
Mataimakiyar daraktar wayar da kan masu zaɓe Chinwe Ogbuka ta ce tuni an fara aikin kuma ana da yaƙinin samun nasarar gudanar da zaɓen.
I don't think that the word postponement is in our dictionary.
Ogbuka tana mai cewa ba sa ma amfani da kalmar ɗage zaɓe a cikin ƙamus ɗin ayyukan hukumar.
So this time around, the major sensitive material that we have is the BVAS, the Bimodal Voter Accreditation System. It is one of the most sensitive materials we have.